A wata zantawa da BBC ta yi da ɗan takarar shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar, ya bayyana muhimman abubuwa guda biyar da yake so ya cimma idan ya ci zaɓe. Daga cikin waɗannan abubuwan akwai kawo tsaro a ƙasa, haɓaka tattalin arziki, bawa ilimi kulawa da dai sauran muhimman abubuwa da ya ambata a cikin wannan hira.
Mataki na gaba da za mu saka shine za mu fara tsarin yadda za mu yi kamfen namu na ƙasa baki ɗaya.
Akwai matsaloli da yawa da Najeriya take fuskanta. Ban sani ba ko kana da wasu ajandoji da ka sa a gaba inda za ku fuskanta in kun zo ga kan mulki?
In da ka tuna lokacin da na yi jawabin tsayawa neman shugabancin ƙasa, na faɗi abubuwa kamar guda biyar. Na ɗaya, mu sake dawo da haɗin kan mutanen Najeriya. Na biyu, mu dawo da zaman lafiya. Na uku kuma mu farfaɗa tattalin arzikin ƙasa. Sannan kuma harkokin ilimi, mu tabbatar da 'ya'yanmu sun koma makaranta, irin yajin aiki da ake yi inda mu tabbata ba a sake yin shi ba. Sannan na ƙarshe, mu sake duba tsarin mulkin Najeriya, yadda za mu ba jihohi da kuma ƙananan hukumomi ƙarin aiki da kuma kuɗin aiki da.
Kamar bayan an yi wannan zaɓukan, 'ya'yan jam'iyyar PDP kamar an ɗan samu rarrabuwar kai, me kuke yi domin haɗa kan duka 'ya'yan jam'iyyarku?
Muna da kwamiti musamman da muka kafa domin a sada haɗin kai da kuma zaman lafiya cikin jam'iyya. Ba yadda za a yi jam'iyya mai tarihi kamar PDP da kuma babba kamar PDP a yi zaɓe sannan ba a samu waɗansu matsaloli ba. Waɗannan abubuwa ne ko a cikin iyali ma ana iya samu. Don haka muna nan muna kansu kuma za mu gyara insha Allah.
Idan muka duba waɗannan abubuwa guda biyar waɗanda Alhaji Atiku Abubakar ya ambata, su ne manya-manyan matsalolin da suke addabar Najeriya. Duk da yake a ciki bai ambaci tsada ba, amma kuma abin da ya ambata na haɓaka tattalin arziki ya shafi magance matsalar tsada ɗin, domin ita kanta tsada tana da alaƙa da ƙarancin tattalin arziki a cikin ƙasa. Idan muka ɗauko gaba ta farko, abin da ya shafi ya ambaci haɗin kai, ma'ana tsakanin 'yan arewacin Najeriya da 'yan kudancin Najeriya. A taƙaice, Alhaji Atiku Abubakar ba shi da ra'ayin raba Najeriya, saɓanin Alhaji Bola Ahmed Tinubu, duk da yake shi ma tsohon ra'ayi ne, a yanzu ba mu je ambaci wani sabon ra'ayi na cewa zai raba Najeriya ba idan ya ci zaɓe. Wannan fa duk da kasancewar mafarkin 'yan kudancin Najeriya ne su ga an raba Najeriya ɗin, musamman 'yan Biafra. Abu na biyu da za mu duba daga cikin kalaman Turakin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar shine batun wato ilimi. Mun san cewa a halin da ake cikin yanzu ilimi yana cikin wani hali. An ɗauki watanni da yawa yanzu, an kusan dosar shekara ana fama da yajin aiki da ASUU ta shiga, wanda jami'o'i na Najeriya a halin da ake ciki yanzu suna cikin yajin aiki. Abin takaici, yanzu kwalejoji su ma sun ɗauka. Duk da kasancewar wasu buƙatu ne su malaman jami'a suke so a biya musu, kuma gwamnatin tarayya take ganin babu damar ta biya musu waɗannan buƙatun, ko dai saboda abin da suke nema ɗin yayi yawa, ko kuma saboda gwamnati bata mallaki wannan abin ba. To amma kuma an bi ta ɓarawo abu ta mabi sawu, domin su kansu ASUU suna da nasu kuskuren. Idan muka duba za mu ga mafi girman dalilin sal wannan yajin aikin shine wasu allowances da gwamnati ta ƙi cika musu bayan ta musu alƙawura. Duk da yake daga cikin buƙatun suna cewa suna so su ga an farfaɗo da jami'o'in gwamnati da sauran wasu buƙatu waɗanda suke da alaƙa da maslahohin jami'o'i. To amma kuma idan muka duba irin halin da yajin aikin ya jefa ɗalibai da ma'aikatan jami'o'in, za mu ga cewa rashin tafiya ɗin ya fi zama maslaha akan tafiya ɗin. Domin a halin da ake ciki a yanzu malaman jami'a suna cikin wani hali. Sun ɗauki watanni da yawa tun daga lokacin da aka fara wannan yajin aiki zuwa yau albashin su baya fita, domin gwamnati ta ƙi yadda ta biya su albashi domin ba sa aiki. Tabbas wannan matsala ba shakka matsala ce da ya kamata a kawo ƙarshen ta, ba wai yajin aikin ASUU ɗin ba, a'a. Idan Allah ya kawo wata sabuwar gwamnati muna kiranta da lallai ne, musamman shi wannan da ya alkawari, idan Allah ya bashi wannan gwamnati to yayi ƙoƙari ya samar da tsarin da za a kawo ƙarshen yajin aiki a ƙasar mu Najeriya, domin yajin aiki yana ɗaya daga cikin manyan abubuwan da suke gurgunta ƙasa. Allah Ubangiji ka magance mana waɗannan matsaloli. Amma abin da ya shafi batun tsaro, gwamnatin mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari tana nata ƙoƙarin, kuma muna yaba mata akan ƙoƙarin da ta yi. Duk da kasancewar da yawa daga cikin mutane suna ganin gwamnati ta gajiya, amma duk wanda zai adalci ya san cewa a kwanakin nan, a 'yan kwanakin nan ma iya cewa matsalar tsaro kusan ma iya cewa kusan 70 an ga bayan 70 cikin 100, domin kuwa har-haren sun lafa, matsalolin sun karanta.
Don haka muke roƙon Allah subhanahu wataala da ya taimaki shugabanninmu, wannan gwamnati da take akai Allah ya taimake ta wajen yin gaskiya, wacce za ta zo ma Allah ka taimake ta wajen yin gaskiya. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu shugaba na gari wanda zai ji kanmu, zai mana adalci, wanda zai cika alƙawari idan ya ɗaukar mana. To bayan wannan jawabai na Alhaji Atiku Abubakar, ga wani rubutu da na ci karo da shi Datti Asalafi yayi a shafin sada zumunta, daga ya kamata a ce mun karanta shi, musamman duba da abin da ya faru akan waccan yar wasa Hausa mai suna Hadiza Gabon, wacce wani mutum ya karata akan ta ci masa kuɗi kimanin naira 300,000 da ɗoriya ne ko da 60, amma kuma da ƙarshe bata aure shi ba, shine ya gurfanar da ita a kotu, wanda a jiya mun gabatar da shiri akan haka. Mun yi hasashe biyu, ko da ya tabbata ta yaudare shi din, mun faɗi hukuncin mai yin wannan da kuma irin ukubar da Allah zai iya masa, ko kuma ya tabbata bata yaudare shi ba, wataƙila wani dalili ne yasa ya hakan, ko dai a samu mai taɓin hankali ne, ko kuma a samu wataƙila wani sharri ake so a yi mata. To abu na uku ba mu hararo ba shine yiwuwar wani ya buɗe akawun da sunanta. Yiwuwar a ce wani ya buɗe akawun da sunanta yana yaudarar shi wannan bawan Allah, kamar yadda shi lauyanta da kansa yake faɗi a zantawa da aka yi da shi, ke cewa wannan zamani ne da ake ciki, mutum yana buɗe, ana samun wasu suna buɗe akawun da sunayen shahararru.
Abu ne da mun sani, duk wani wanda yake da wani ko mukami ko makamancin haka akan buɗe account da yawa da sunan shi. So idan ya je ya haɗu da wani ya cuce shi a can wajen, amma ita dai kan ba ta da alaka da shi, ta faɗa a gaban kotu ba ta san shi ba ta.
To kaga ko wannan kalami na lauya muhimmin kalami ne, tabbas zai iya yiwuwa a ce wani ne ya amfani da sunanta ya yaudari shi wancan bawan Allah. Allahumma illa sai idan shi yana da hujjar cewa sun haɗu da ita ne gaba da gaba wani abu ya faru. Wallahu ta'ala alam. To wannan wani abu ne wanda ya faru, wani saurayi ne ya buɗe account inda ya riƙa amfani da sunan wata mace, kuma ya riƙa sa hotunan wata mace, an ce hoton budurwarsa ne, ya riƙa yaudarar mutane. An ce yana da mabiya kimanin mutum 32,000. Duka sun zaci mace ce. Kun san cewa muna cikin wani lokaci yanzu mutane jira suke su ga account ɗin mace. Da zarar sun ga wani account a Facebook ko a TikTok ko a wani abu da sunan mace, sai ga sun yi rubdugu a kai. Musamman su ga ana sakin hoton wata kyakkyawar budurwa, sai ka ga mutane suna ta yin comment. To wani lokacin duk kartai ne suke buɗewa ba su sani ba. To haka wannan bawan Allah yayi, kuma ya karɓi kuɗaɗe daga hannun mutanen da ya damfara. Bari mu karanta wannan rubutu na Datti a Salafi mu gani.
Salafi yake cewa ina kuke manema matan midiya, wannan darasi ne gare ku. Wannan hoto da kuke gani wani yaro ne matashi mai suna Musa Lawan Maje, ita kuma yarinyar da kuke gani budurwarsa ne, wato budurwarsa ce. Musa ya buɗe Facebook account na bogi da sunan Zahra Mansur. Facebook account ɗin ya shahara sosai, ana masa ruwan comment da likes, ya tara followers sama da 32,000. Musa shi yake gudanar da Facebook account ɗin, yana saka hoton budurwarsa, ba abin da yake yi da account ɗin sai zallar damfarar mutane, yana karɓar maƙudan kuɗi a hannun maza masu neman matan banza a midiya. Musa ya saya wa budurwarsa babbar waya, ya saya mata layin kiran waya, ya yi rijista da sunan Zahra Mansur, har bank account sai da ya buɗe mata da sunan Zahra Mansur domin su damfari wawaye masu kwaɗayin matan midiya. Wato wani irin salon damfara yake yi ta hanyar yaudara da sunan soyayya, ya samu nasarar karɓar hotunan tsiraici na maza 'yan midiya masu ɗimbin yawa a Facebook. Abin da yake nufi shine, wato shi wannan saurayi idan ya amfani da wannan suna na wannan budurwa ya jawo hankalinka, ta yiwu ka nemi a baka phone number, in aka baka phone number in ka kira ita za ta ɗaga ta nuna ma ita ce, to ƙarshe zai riƙa neman ka turo masa hotonka na tsiraici. To da ƙarshe idan ya karɓi waɗannan hotuna na tsiraici zai adana, daga bisani sai ya nuna cewar zai fallasa wannan hotuna idan baka biya shi ba. Wannan shine abin da Datti Asalafi yake nufi cikin wannan rubutu nasa. Yake cewa a haka ya bi ya ɗana wa maza 'yan midiya tarko, yana karɓar maƙudan kuɗaɗe har 'yan mata kwaɗayayyu bai bari ba. Da zaran ya samu hotonka na tsiraici to ya mayar da kai ATM machine. Yake cewa ni Datti Asalafi na sha jawo hankalin mutane a wannan kafa na Facebook, ina yawan faɗa muku cewa ku yi hankali da hotunan 'yan matan midiya da kuke gani. Muna cikin wani yanayi ne na artificial karuwai, suna da salo mabambanta da suke bi su tatsi kuɗi a gurin mutanen banza, sannan suna haɗa kai da ƙwararrun 'yan damfara. Yake cewa in banda wauta da gidadanci da rashin wayo, haka kawai dan kwaɗayin kyawun fuskar macen da ka gani a midiya kuka fara soyayya sai ka ɗauki hoton tsiraicin ka ka tura.
Shin ba ku san cewa asalin mata kyawawa ba sa nuna kansu ba? Waɗannan hotunan mata da kuke gani a media kuke musu ruwan comment da likes, adon Photoshop application ne, da za ku gansu a zahiri sai kun gudu. Dan Allah 'yan uwa, ku yi a hankali da matan media, ko da wasa kar ka yadda ka ɗauki hoton tsiraicin ka ka tura da sunan kun ƙulla soyayya, tarko ne. Za ta mayar da kai ATM machine idan ka faɗa tarkon, za ta talauta ka karkab. Idan kunne ya ji, to gangar jiki ya tsira. Allah ya ci gaba da kare mu faɗawa tarkon mutanen banza. Amin ya rabbal alamin. Haka Datti Asalafi ya rubuta wannan rubutu, kuma waɗannan kalamai nasa haka suke. Babu shakka muna cikin wani zamani da mutane ba sa tsoron haɗuwa da Allah subhanahu wataala, kuɗi kawai suke nema ko ta wace hanya. Da haka mutane sai a yi taka tsantsan, kuma yana ɗaya daga cikin zamiya da mutane suke samu ta dalilin wannan social media ɗin, mutum ya riƙa kaɗaicewa da mace suna chatting. Wannan shine sanadin faɗawa cikin irin waɗancan abubuwan. Kyautuwa ya a ce mace in ba maharamarka bace kuma ka san ba aurenta za ka yi ba, ba wata magana ce muhimmiya ta haɗa ka da ita ba, bai halatta ka zauna kuna hirar soyayya kai da ita ba alhalin ka san ba aurenta za ka yi ba. Ƙarshe da ma irin wannan ramin na halaka ana iya faɗa masa, domin da zarar mutum ya saɓa wa abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to duk bala'in da ya same shi shi ya ja. Shi yasa Bahaushe ya ce maganin bari kar a fara. Allah Ubangiji ka kiyashe mu.
To fa masu raunin zuciya daga cikin samari da magidanta da ke bibiyar 'yan mata a social media, wasu ma abin takaici matan aure ne, wannan ya ishe ku darasi. Wannan labarin ɗaya ne daga cikin ɗaruruwan abubuwan da suka faru. Domin mun kawo muku labaran makamantan waɗannan abubuwan da dama. Su kansu matan wasu ta haka ake amfani da su, ake amfani da irin wannan damar a sace su. Akwai wacce na taɓa kawo muku labarin ta, sun haɗu da wani a Facebook ya riƙa yaudarar ta. Ƙarshe ya riƙa tura mata kuɗi ta account, zai mata registration da ita da ƙawayenta, duk abin da suke so yana musu. Ya kashe mata kuɗaɗe da dama. Ƙarshe ya ce ta zo gidansa, ƙawayenta suka ce kada ta yi hakan. Da ta ga sun bata shawara, sai ta saci jiki ba tare da sun sani ba ta je gidansa. Kwana 5 ba a ganta ba. Can sai aka tsinci gawarta akan wata bola, an kwakwale mata ido, an yanke mata nonuwa da al'aurarta. Ashe matsafi ne. To kaga kenan wannan haɗuwa ta social media dole a riƙa taka tsantsan da ita. Musamman waɗanda su ba su da aiki. Wani ma da gangan zai je ya riƙa haɗa sunaye, yana sacin ɗin sunayen mataye. In ya ga wata ta sa hoto mafi kyawu sai ya ce ai ga irin ta nan. Kamar da wasu suke haɗa namba. To wannan kuskure ne babba ɗan adam yake wa kansa. Social media ba guri ne da mutum zai je na laliban mace ba, guri ne da ya kamata a ce ka riƙa bibiyar abubuwa muhimmai na ilmantarwa da faɗakarwa da rahotanni da dai bayanai waɗanda za su yi maka amfani. In mace kake nema, kana iya neman ta a unguwarku da inda kake. In kuma kaddara ta haɗa ka da wata bisa wata mu'amala har Allah ya sa aka yi aure, to ba aibu ba ne, amma ya zama ɗabi'arka, wataƙila ma ba aura za ka yi ba, nemi waccan, nemi waccan. Da haka mutane sun maida Facebook ya zame musu wani dandali, wani dandali na kawalci, suna haɗa sharri. Wani da haka zai nemo mazinaci yadda zai amfani da ita, ko kuma ya nemo wata mace da zai sada ta da wani, ya zama kawali ana biyan sa kuɗi, duk ta dalilin wannan social media. Saboda haka idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya mana gamdakatar ya samu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.